Hassan da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya masa addu'a, sai da ya zama cikin manya-manyan malaman tafsirin cikin al'umma. Ɗauki Abdullahi bin Umar. Lokacin da annabi ya bar duniya, Abdullahi bin Umar wuce shekara 20 da wani abu ba, amma kafin nan ya tara darajoji da falaloli masu tarin yawa. Mai ya ce ma Hafsa ‘yar Sayyidina Umar, yar Abdullah, ya ce da ita: "Ni'imar Abdullah law kana yusalli min al-layl." Madalla da mutum irin Abdullahi, ina ma ya ƙara da qiyamul layl. Madalla da mutum irin Abdullahi. Wannan yabo ne daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko da malami ya madalla da wannan shi ba abun wasa ba ne. Ballanta shugaban malamai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dauki Jabir bin Abdullah. Jabir bin Abdullah, annabi ya rasu ya bashi yana da shekaru 20 da wani abu, amma shi ma sai da ya zama cikin manya-manyan sahabban annabi masu daraja. Almuhim da in mun ɗauki wa'innan sahabban zalla, za mu ga cewa shekarunsu mafiya yawa in an lissafa lokacin da suka bar duniya, mafiya yawan mu a yanzu da muke nan shekarunmu ya fi nasu yawa. Amma a cikinsu za a ce maka ga wani guda 2,000, 4,000, ba wai ya haddace ba, iya wanda aka kiyasta cewa ya rawaito guda dubu kaza, guda dubu kaza, guda dubu kaza. Kar ka yi maganar sauran ilimomi. Idan ka ce ɓangare malamai ma waɗanda suka ba da kyakkyawan abin koyi ga mata. Ɗauki na Aisha, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kwata-kwata shekara 18, 18 har annabi ya rasu. Amma sai da Aisha ta samu wani kaso wanda a wajen fuqaha'u in aka samu wanda yake da wannan ilimin ana masa kallon babba ne. A ce mutum yana da ilmul fara'id, ilimin rabon gado, to babban mutum ne har a wajen fuqaha'u. Amma Aisha sai da ta samu kaso a wannan, sai da ta koma tana karantar da manya-manyan cikin sahabbai. Yau ba yanda za a yi kai musulunci in ka ci da Aisha a musulunci, ba za ka taɓa yin musulunci ba. In dai ba Aisha radiyallahu anha a musuluncinka, to ba za ka yi musulunci ba. Mafiya yawa yana daga cikin hadisan da aka rawaito akan sallar annabi da Aisha ta daga cikin suka kaso mafiya yawa a cikin wayannan hadisan. A matsayinta na mace ta yi wannan bajintar, ta yi wannan ƙoƙarin ma al'ummar musulmai. Mu kalli, akwai babban malami da ake kira da Muhammadu ibn Sirin. Muhammadu ibn Sirin babban malami wanda duk sanda ake maganar ilimi aka Ibn Sirin, to shi kadai ake nufi. Amma Hafsa bintu Sirin, Hafsa bintu Sirin ya saki Abu Sirin, in an zo an kan ilimi sai ce ban sani ba, amma ku shiga gida ku tambayi ‘yar uwata Hafsa. Allahu akbar. Yana matsayin shi na malami, amma zai ce ku shiga ku tambayi ‘yar uwata Hafsa. Kenan a matsayinta na mace, kasantuwarta mace ce ita, ta yi wani abu na bajinta wadda za ta taimaki al'umma ba, bai hana ta ba. Saboda haka gaba ɗayanmu muna da gudumawa mafi tsoka da za mu ba mu al'ummarmu. In duk mun fahimci al'ummarmu, za mu ga duk abin da aka ce matasa ne suka ɗauke shi, su ne suke iya jurewa su kai shi zuwa gaci. Amma dattawa fa aikin ba zai yi musu ba, ƙashinsu ya yi rauni. Annabi Zakariya lokacin da ya ƙashinsa ya yi rauni, gashi ya yi fari, sai ya ce rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su Shayba wa lam akun bi du'aika rabbi shaqiyya wa inni khiftu al-mawaliya min wara'i wa kanat imra'ati 'aqiran. Sai ya ce fa habli min ladunka waliyan yarithuni wa yarithu min ali Yaqub. Kashina yayi rauni, gashina yayi fari, yanzu ba zan iya irin bajinta da faɗi tashin da nake na da'awa a da ba. Allah ka bani magaji wanda zai gaje ni, saboda ya riga ya tsufa, shekarun sun riga sun ja. Ashe kenan daga nan zamu fahimci cewa lallai tabbas matasa da maza da mata akwai buƙatar da yawan mu mu dawo cikin taitayin mu, mu dawo cikin hankalinmu. Akwai buƙatar mu dawo cikin hankalinmu. Wani matashi ya zo ya samu manzon Allah, yi mun wasiya. Sai annabi ya ce masa irtanim khamsan qabla khamsin. Akwai wasu abubuwa biyar a rayuwanka, Ka ribace su, ka ci moriyansu gabanin wasu biyar su cin maka. Sai ce na farko shine hayataka qabla mautik, ka ribaci rayuwarka gabanin mutuwarka. Kaga in an ce rayuwa ai komai ya shiga, amma sai manzo Allah ya ce da shi wa shababaka qabla haramik, ka ribaci samaltakanka gabanin tsufa. Samaltaka tana cikin rayuwa, amma me yasa aka mata zikrul khas ba'da al'am? Saboda a nuna muhimmancinta. Irin yadda Allah yakan yi amfani da wannan uslubin cikin Qur'ani, hafizu ala salawati was salatil wusta, ku kiyaye salloli har da sallan tsakiya. Yace tanazzalul mala'ikatu war ruhu, da mala'iku har da mala'ika Jibrilu. Duk me yasa aka keɓance su daban aka ambace su? Saboda a nuna darajarsu da falalansu. Kaga muhallin shahid shine wayannan guda biyu, ka ribaci rayuwar gabanin mutuwarka, ka ribaci samartakanka gabanin tsufanka. Sannan a wani hadisin, hadisin Imamu Tirmizi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tazulu qadama ibn adama yawmal qiyamati min indi rabbih hatta yus'ala an khamsi. Dan adam ranar alkiyama digadigansa ba za su motsa an tambaye shi akan abubuwa guda biyar. Na farko sai ya ce, sai Allah zai tambaye shi an hayatihi fi ma'afna. A wata riwayan an umrihi fi ma'afna. Allah zai ce duk shekarunka gaba ɗaya, duka shekarunki, yi mun bayanin ina kika karar da shi. Sai kin gama bayanin na yi firamare a waje kaza, na yi islamiyya a kaza, duk na gama. Allah sai ya ce to yi bayani, yi bayani wa an shababi fi ma'abla. Budul ka karar da shi, ina ka karar da samartakanka. Menene yasa za a masa tambaya na daban? Saboda a nuna mana muhimmancin shi. Saboda a nuna mana muhimmancin shi. Saboda haka ƴan uwana matasa, idan na ce matasa ina nufin mazanmu da matanmu, samari da ƴan mata. Yana da kyau mu tsaya mu nutsu tsam, mu kalli al'ummarmu, mu duba irin ƙalubalen da ke fuskantar al'ummarmu, mu duba matsalolin da ke jawo ma al'ummarmu a yau. Mu duba mu gani, mu kalli duk waɗannan sahabban da waɗannan tabi'an da muka lissafo kaɗan daga cikinsu. So muke yi fa ranar alkiyama in an buɗe ƙofan aljanna an ce a shiga aljanna sun yi gaba, mu ma kuma mu biyo su a baya. Amma yanzu yau ya lil asaf, mu kalli yaya mu muke a matsayinmu na matasa. Muna yin abin da ya kamata, muna yin abin da ya dace. Da samari da 'yan mata yanzu babu abin da ya kan hankalinsu irin abu biyu. Samari duka sun tattare sun kuma kan ƙwallo da 'yan ƙwallo, kan fina-finai da labaran soyayya. Saboda abin da ke ɗaukar hankalinmu kenan. Matashi zai kai ƙarfe 2n dare yana jiran saboda za a haska wani ƙwallo. Bai taɓa kaiwa 2n dare saboda yi ma Allah na fila raka'a biyu ba, amma zai kai 2n dare saboda ya kalli ƙwallo. Bayan an gama kuma washe gari daidai lokacin da duk masu hankali, wasu suna can makaranta suna karatu, wasu suna can suna neman kuɗi, su kuma suna zaune a dandali suna musun ƙwallon da aka yi. Ina za mu je da wannan? Duk kuma ku gama kana musun ku, wannan ku ne 'yan tim kaza, wannan ku ne 'yan tim kaza, wane ne wane ne kaza ni kaza, duba su san da zaman ku ba. Kuma sun yi ƙwallon su, da wanda ya ci 2 da wanda ya ci 0 duka an bashi maƙudan miliyoyin dalolinsa ya sa aljihu. Kai ko kana nan kana fama da na karyawa ma da ƙyar kake samu, amma kana musu, kana ɓata lokaci akan shi. Wani ma har akan wannan har yakan iya tsine ma kanshi. Mu duba mu gani. Muna gani ɗan kwanakin nan akwai rubutun da ya ta yawo a wata takarda yadda wasu suka yi betting, in wannan tim ɗin ta ci kaza, wannan ya ce ya saki matansa, wannan kuma ya ce ya bar musulunci. In an ci ƙwallo ya bar musulunci. To yanzu wannan da zai ce in an ci tim kaza ya bar musulunci, me yake nuna maka? Da ƙwallon da musuluncin wanne ne fi girma a wajensa? Ƙwallon ya fi muhimmanci a wajen shi. Ƙwallo ya fi muhimmanci a gunsa. Saboda haka su ko 'yan mata yanzu sai suka tattare makallan fina-finai mai dogon zango. Duk wani fim in ka tambaye ta kana cewa yau Asabar, za ta iya gaya ma zuwa ƙarfe 8 na dare za a sake fim kaza, an tsaya a waje kaza, an yi wane ne, daidai ya ɗaga hannu zai sai aka yanke. Bai mare ta ba, tana Allah Allah ta gani.
In ya mare ta za ta rama ko ba za ta rama ba?